Kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Farin Wata Shakallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin shirin Tattauna da Fashin Baƙi. Shirin Tattauna da Fashin Baƙi shiri ne da ka tattauna da al'ummomi musamman kan harkokin siyasa, tsaro da kuma harkokin yau da kullum, wanda ni Musbahu Abubakar ke gabatar muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, muna tare da babbar baƙuwa a cikin wannan shirin wadda ake kira da Hajiya Sa'adatu Aliyu, MD, Director Rural Home a Abuja, wato hukumar tsara birane kenan ta birnin Abuja da kewaye. Hajiya, barka da zuwa cikin wannan shirin.
Barkanmu, na gode da kuka kira ni yau.
Masha Allah. Maudu'in wannan shiri za mu tattauna akan wato harkokin tsare-tsare musamman na kasuwa da kuma harkokin gine-gine a birnin Abuja da kewaye da ma wasu sassan jihohi na Najeriya. Za ki ga cikin jihohi da kuma ƙwaryar birni ta birnin Abuja akan yi tsare-tsare na kasuwanni, akan tada kasuwa da ke ci a wani wuri kuma a canja mata wuri. Sannan akan canja wasu gurabe na wasu abubuwa wa'anda da an san su sai a canja masu wurare. A wasu jihohi waɗanda suka shafi Kaduna da Katsina da Yobe da sauran wasu jihohi, za ka ga su ma a Yobe na ga an canja kasuwa da zuwa wani gurbi. A wasu wurare a cikin Katsina an canza ma wasu tashoshi a gurabe daga inda suke. Me ke jaza irin wa'annan tsarin a hukumance?
Ok, to na gode. Kuma dai yawanci yadda ka faɗa, a garuruka in ka kula suna da tsarinsu. Kaman birnin tarayya Abuja, ita sa'anta ma tun da aka yi ta, ta zo da tsarinta. Muna maganan tun 70s kenan. So yana nufin cewa kowane area da ka gani da za a ce ma kaman district yana da layuyyukansu, inda za a yi gida, inda za a yi asibiti, inda za a yi makarantu, inda za a yi gidan irin su gidan fim ko gidan shaguna, sai kasuwa. Ire-iren waɗannan kowane gari Gwamnati na da tsarin ta, tun kafin Yawwa, don yawan kamar Abuja ai da mafi yawan mutane baƙi ne.
Dama gwamnati tana da tsarin ta tun kafin al'ummomi su farka.
To tun kafin ma baƙin su yi yawa, Abuja tana da tsarin ta. Hakan akwai garurukan da ba lallai suna da tsarin ba, amma gwamnati ita a matsayinta tana iya zuwa ta ce to za ta gyara tsari, kuma yawancin gyaran tsari ɗin don a zauna lafiya ne. Za ka duba har ana duba irin zaman da zai sa cututtuka ma ba za su yaɗu ba. Saboda sai sun kula da yadda za a sa inda kasuwa take, inda asibiti take, inda mutane su kansu za su zauna da inda kamfanoni za su yi ayyukansu. To shi ne za ka ga idan akwai kasuwa tana ci, tunda a gari dai duk inda aka ga gari dole akwai kasuwa. To wani lokaci in aka fara kasuwan, gwamnati za ta iya bari. Ni kuma ina magana ne a matsayi ta private sector, ba gwamnati ba, abin da na sani, tunda mu magina ne, abin da ake kira private sector. So gwamnati za ta iya bari sai sanda ta shirya yin wajen, sai ta ce to nan wajen ga abin da ake yi, ga inda za ku je ku yi kasuwanku nan, a baku waje. Akan yi haka ɗin.
To Hajiya, za mu so mu ji yawancin 'yan kasuwa da kuma tattalin arziki yana bunƙasa musamman akan ita kasuwar. Sannan kuma tsari na gwamnati wani lokaci in ta yunƙura za ka ga cewa ta takura ma 'yan kasuwan ta fuskar tada su da canza musu sheƙa ba tare da bin sharuɗɗan cewa ina za su koma ba. Me yasa ake irin wannan?
Eh to gaskiya yadda na ce, kamar mu kanmu muna ƙarƙashin gwamnati ne. Gwamnati ita kuma ita ke da yadda za ta yi da ƙasa. A Najeriya ma constitution gwamnati ke da duk inda kake gani mutum na da shi sai da ta yi. To amma kuma ai dama dan tana haka ne don kuma ta taimaka ma mutane, ita ce take kula da al'amurorin mutane. So duk inda aka ce gwamnati ta yi tsari da ta ga ya fi dacewa a lokacin nan, sai ka ga sai ta ba da shawara ga inda za a koma. To amma kaman gari kuma, bari in ƙara using Abuja. Kaga a kullum Abuja ana buɗe sabbin wajaje ana gyara su. Kaga a yi titi ko a ce za a yi sabon waje da saurarrakinsu. Wannan kuma duk inda ka ga an ce za a yi gini ko kasuwa ko.
Ko asibiti ko waye, gwamnati ke ba da tsarin ta ce ga inda za a yi. Kai a yanzu baka iya zuwa kawai ka tashi ka ce za ka je kai kasuwa a can. Babu. Sai gwamnati ta ce ai nan wajen kasuwa ne. Tana nan a tsari a rubuce, duk inda in ka je za ka gani.
To Hajiya Sa'adatu, kamar yadda kuke masana akan tsarin harkokin tsarin birane da kuma kewaye, za ka ga cewa lamura idan sun shige ma al'umma ba su da waɗanda za su shige masu gaba. Akwai wani yunƙuri da kuke ma al'ummomi wajen shige masu gaba akan tsara ayyukansu da kuma wayar da kansu akan al'amuran da ake ciki kan tsare-tsare?
Eh to, yawanci muna ba da shawaran su mutane in suna ƙungiya, kaman su 'yan kasuwa ko kuma wani 'yan abin nan, dan kasuwannin ma daban-daban ce. Kaga akwai 'yan kasuwan masu sayar da kayan abinci, akwai ma 'yan kasuwan masu sayar da gini, so daban-daban ne. Sai mu ba da shawaran cewa a ƙungiyanku, kuma yawanci suna ƙungiya, su ne za su haɗu su samu gwamnati su ce ma gwamnati ga abin da suke so a musu, ga abin da suke musu. Mafi yawanci kuma za ka ga gwamnati ɗin sai ta ji. To a haka ne dai kamar me ake kira, ba wai union ba, committee ɗinsu dai a zauna a yi. To mu private sector ne, mu yadda mu magina ne, gini muke yi. Gwamnati kuma takan nema tallafin magina irin mu in ta riga ta yi tsarinta, sai ta ce to ku zo ku gina. To kaga kamar mu za a ce mu ma'aikata ne, an kira mu ne mu yi aiki, mun yi iya namu. So ire-iren wannan kuma tsakanin gwamnati ne da su ƙungiyoyi.
To za mu so mu ji a sanin ku wane lokaci ne aka tsara shi babban birnin Abuja?
A sani na ban san ainihin shekaran ba, amma tun 70s an riga an yi design ɗin Abuja, tana nan.
Wato abin ne yake bi daki
Abin ne yake bi daki-daki suke binta. Kowane minista in ya zo ya yi nashi, amma within wannan tsarin da take nan. Kuma tsari ce da gaskiya kowa da aka yi magana da su sun ce tsari ce mai kyau, don saboda in ka je wasu wajajen garin Abuja ai kanka za ka ga cewa ko da wani ƙasa ne shahararren ƙasa ka je, za ka ga Abuja ma za ta iya tsayawa a ce ta goga da ita ƙwarai, saboda irin wannan tsarin ne. Kuma ai in ka duba ma ko a da yadda muke zama ba kaman irin arewa, ai za ka ga muna da tsari a yadda ake zama. Arewa za ka ga inda mutane ke zama a gidajensu, za ka ga na wajen gida ne, can kai ka tafiya ga an san inda kasuwa take da sauransu. To ire-iren tsarin nan duk ya tallafa ma mutane ne don wajen zamantakewa da jin daɗi a zauna da kyau. Ba yawanci gaskiya ba zan ce takurawa ba ne.
Na'am. To wani lokaci tsare-tsaren gine-gine musamman na gwamnati ko kuma na wasu wurare waɗanda suka shafi ba na gwamnati ba, akan bar gini ta zane, ma'ana ba a fidda hanyar ruwa wadda ake ce ma drainage. Ya irin wannan nakasin yake ga al'umma?
Gaskiya wannan kam matsala ce wanda idan ba a yi wani abu a kan shi ba, shine za ka ga gine-ginen su kansu za su samu matsala, don ruwa dole sai ta samu hanyarta ta wuce. So yawanci duk gini da za a yi ana mishi abin da ake cewa drainage, hanyar ruwa. Kuma shawaran da muke badawa is tun kafin ka yi gini, ai ruwa an san hanyarta. So in ka san abu a hanyar ruwa ne, to kuma za ka ga again tsarin nan da aka yi na Abuja duk sun ɗauka wannan abin, an san inda hanyar ruwa yake, kuma sun san inda za su sa ma tsare-tsarensu na ruwa, tunda ai za a kai ruwa gidajen mutane da pipes ɗin da sauransu. So duk wannan za ka ga musamman ba gini, bai kamata akwai gini a wajen ba. To ni na san ana ɗan wasu rushe-rushe ma za ka ji a wasu wajeje ma ire-iren waɗannan gidajen da aka je aka yi su akan irin layin ruwa ɗin nan bai kamata ba, eh. To amma gaskiya
To ko da mutane sun zo sun kafa sansaninsu na masana'antu ko gidaje, akan iya tada wuri?
Gwamnati tana da wannan izinin ta tada. Shi yasa za mu ce duk kafin ka yi gini a ko ina ne, ka je ka samu ofishin gwamnatin na wannan area da kake, don ka san wannan area eh nawa ne an bani, eh to menene ya kamata in gina a kan shi? An bani ne na ginin gida ko an bani na ginin makaranta ne?
Akwai wurin da ma aka tsara ba ma gidaje aka To in ka gina akwai matsala kenan, Hajiya?
Ƙwarai da gaske kuwa, ƙwarai akwai. Gaskiya akwai matsala, tunda ai gwamnati za ta iya cewa wannan fa ba wajen gida ba ne ba. Za ta iya cewa ita ga abin da take so ta yi, sai ta ce maka ka tashi wajen nan kaza ne. Shi yasa dole dai in dai da tsarin nan ka bi tsarin.
Ka koma kuma in ka je da takardunka da komai, to ba fa wanda zai ce maka tashi.
To da yawan wannan al'amuran suna shafar talakawa, musamman a nan Najeriya. Wani gurbi ake ko kuma wace matsaya ake kan samun wayar da kan al'umma a bisa ga irin sabbin wurare da al'ummomi ke zuwa suna kafa sansanin abubuwa?
To mafi yawanci kamar irin waɗannan tattaunawan yanzu hanya ne da a sanar da mutane cewan in ka zo kai baƙo kai tsaya a waje, to ka san kai baƙo ne. A ɗaya cikin biyu, ko ka yi yunƙurin sanin menene a wajen, in kana son wajen ne sai ka je ka samu relevant authority ɗin da za su siyar maka da wajen, ka san tsarin me za a yi a wajen. Ko kuma a zuciyanka dama ka san akwai ranar tashi in wajen tsari ne.
In an sa ma temporary na wucin gadi ko in ka ma saya ka biya.
Gaskiya ni shawaran da zan ba da is ko me mutum zai siya, ba kaman a irin jihohin Abuja, Kaduna da yawanci kuma yawancin jihohi yanzu suna ƙoƙarin su ga cewan ko ina da take ƙarƙashin su tana da tsarinta, maganan gaskiya. Shawaran shine ka samu area gwamnati ko ofishin gwamnatin da ya kamata, ka san menene wajen nan kafin ka siya. In ka siya sai kai. Amma akwai inda kuma na san maybe na 'yan anguwa ne. To ko shi in ka siya, kana komawa wajen gwamnati su baka takardan da ko ina aka je.
Shaidan mallakar
Yawwa, shaidan mallakar ka ce. Sai ka yi wannan. Amma kar ka zauna kawai kuɗi ya canza hannu, kai baka riƙe takardan da ka san cewa wajen nan.
An yi takarda daga kai sai mai shi.
Kuma banda ma Ƙwarai, banda ma riƙe takarda, a fito maka da wajen. Yawwa, a sa abin da ake cewa beacon.
Tasawirar wurin.
So that in kana da wajenka ka san naka ne ka riƙe. Ko a ina ne kuma Abuja ina ga babu inda ba a shafa ba akan cewa akwai irin wa'annan. In kuma ba a kai ba, to ba ma a kai ga inda mutum zai zauna a wajen ba ne ba. Sai ka bar shi.
To akasari idan aka samu wannan akasin, akwai wani tsari da ake bi na rage raɗaɗin su al'ummomi?
Wallahi wannan shafin gwamnati ne. Kuma ni yadda na ce maka mu private people ne, iyakanmu mu yi gini da sauransu. Na san gwamnati dole tana da hanyoyin da take sassauta irin wannan, tunda ai ana samun ire-iren wa'annan matsala.
To amma dole ku zama tsakani da al'umma da kuma ita gwamnatin.
Eh to.
Wane irin taka rawa kuke yi?
Mu a matsayinmu na kamfani, in ya kama mun je kaman inda akwai ire-iren da gwamnati ta aike mu yin irin wannan aikin. To in muka ga cewa kaman akwai mai abin da ake ce ma settlement a waje, komawa za ka yi ga gwamnati ka ce to gashi fa akwai mutane a waje, don gwamnati ta san yadda za ta yi abin da ake kira settlement ma mutane da ke wajen. Don wannan kuma an gane da cewa ana yin haka ɗin ba sabon abu ba ne ba. A yi settling wanda suke wajen in har gwamnati tana son amfani da wajen.
To Hajiya, za mu so mu ji menene kiranki ga al'ummomin Najeriya da kuma na wasu ƙasashe musamman kan irin waɗannan tsare-tsaren birane.
Yawwa, ni dai zan ce ƙasa ta zauna lafiya, tsarin inda muke zama yana da muhimmanci sosai kuwa. Saboda haka duk inda aka ga gwamnati tana so ta yi tsari, a tallafa ma gwamnati a yi tsarin da kyau, amma kuma ba a ci zarafin shi talaka ba don yana so ya samu abun nan. Saboda haka duk inda ake so a zauna ɗin, a san menene gwamnati ta tsara tun farko. Don kowa na gudun ire-iren waɗannan abubuwan. Ko da gwamnati za ta ɗaga ƙafa a zauna a waje ma tsawancin lokaci kaza, ka dai san gashi kai ma kana nan kana tanadin inda dai in ya kama dole in za ka yi. Don ba wanda zai ce zai ja da gwamnati, maganan gaskiya kenan. Ita ce take da kula da ƙasashen nan da duk wani area. So shi yasa ko mu da muke private, in ba ka yi abin da ya kamata ba, cikin wannan ɗin gwamnati ne ta zo ta ce maka tashi. Sai ka ga wasu fa sun yi gini, shahararren gini, an sa kuɗi. To in ba ka yi abin da ya kamata ba tun farko, gwamnati za ta rusa shi.
Shi ke jan rushe-rushe kenan a wurare.
Shi ke jan rushe-rushe. Eh, saboda haka shawara shine yana da kyau mutum ya tantance amfanin inda ya siya. Dama gwamnati ta ce gidaje ne za a yi a wajen? Babu. In makaranta ne, to kaga sai ka maza ka san cewa ba ni ba makaranta nake so in yi ba da wajen. Sai ka nema inda za ka yi.
To menene shawararki ko kiranki ga gwamnati?
Ina kiran gwamnati da wajen yin tsare-tsaren nan dole a jawo hankalin mutane, su ma a san cewa me suke so, su ma su riƙa faɗin me suke so. Tunda akwai plan ɗin, amma bai hana a ɗan gyara a nan a gyara a can ba, bai hana wannan ba. To shine zai yiwu gwamnati ta zauna da su ma mutane a ji ta ina ne za a iya ire-iren gyaran nan inda ya kamata. Amma na san duk wani tsari da ake yi ake bi sai an yi shawarwari. To wannan to wajen shawarwarin ne a samu su ma a sa su a cikin maganar shawara ɗin.
Hajiya Sa'adatu Aliyu kenan, MD Manajan Darakta ta Rural Home, birnin Abuja, Najeriya. To Hajiya Sa'adatu Aliyu, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ke da godiya.
Sai wani lokaci kuma mu sake gayyata ki mu ji ya yanayin tsare-tsaren da ake ciki a wannan lokaci, sannan kuma menene mafitar ga al'umma.
To Allah ya sa.
To masu kallon mu, a madadin babban baƙonmu Hajiya Sa'adatu Aliyu, ni Musbahu Abubakar da na shirya na gabatar nake cewa za mu sada ku da Hajiya Aisha da kuma Salisu Gadas domin ci gaba da Barka da Safiya.